Sai Abdul Hayy ya ce ma malam mai littafi, ka sani fa ɗariƙar Tijjaniya an gina ta ne a gaɓar rami, gaɓar halaka. Wa annahu la yanbaghi li'aqilin an yatamassaka biha. Yace da ni kuma bai dace ga duk mai hankali ba a ce yayi riko da Tijjaniya. Yana gaya mana haka, fa qultu lahu, ni ma sai nace da shi, wa tariqatul kattaniyatu allati anta shaykhuha. To naji, to ɗariƙar kattaniya wanda kai ne shehunta, ita yaya take? In tamu ɗariƙar Tijaniyar tana kan gaɓar halaka kuma ba wani wanda yake da hankali da zai riko da ita, to kai taka ɗariƙar kattaniyar da kai ne shugabanta ya take? Faƙala li, sai ce da ni, kullu tara'iqi batilatun, dukkanin ɗariƙu ƙarya ce, sharme ne. Da tawan kenan da taka, da tamu kattaniya da nake shugabanta, da taka Tijaniya, duka yaudara ce, ƙarya ce. Wa inna ma hiya sina'atun lil ihtiyali ala akli amwalin nas bil batil. Yace ka sani ɗariƙu ba komai bane ba illa hanya ta yaudara wadda za a ci dukiyan mutane ta hanyar ƙarya. Duka haka ne ɗariƙa. Wa tusakhiruhum wa tasta'biduhum, kuma ɗariƙa hanya ce da za ta sa ka fore ma kanka mutane da za su yi ta maka hidima kuma ka bautatar da su. Kuma haka nan ne, ko shakka babu. Ka diba yadda ake musu hidima. Kayan gidan shehu a wanke, a goge, bai san aikin gida ba, bai san komi ba, kafin ya hito majalisin shi an share, an gyara kujera, ana rake da shi, yana gab da shiga ya hudda takalmi, a rungumi takalman, a rirriƙe, je ya zamna a bashi rigar shin, yana magana a gyara, ana fifita shi ta ko'ina, tare da cewa ma watakila ma ga sanyi ne babu zafi. Kaga ya sauƙaƙe ma kansa mutanen da za su dinga masa mi hidima, kuma yana cin dukiyarsa ta hanyar fansa. Akwai mai kawo cefanen gidan shehu, abincin gidan shehu, mota ta mai da man gidan shehu na mota, komin shi al'ummar da ke tare da shi sun ɗauki. Kaga hanya ce ta mi cin dukiyar mutane ta hanyar banza, kamar yadda shi shehun ne na ɗariƙa kattaniya ke gaya masa gaskiya. Ba komai bane ɗariƙun gace, duka yaudara hanya ce kawai ta tara dukiya da cin dukiyar mutane ta hanyar ƙarya da haram, da ƙoƙarin mai da mutane masu maka hidima da kuma ka bautatar da su. Ko shakka babu duka shehunan ɗariƙa bautatar da mabiyansu suke yi. Ka taɓa ganin mabiyi ya zan shehu wata rana? Billahi lazi sai ya mutu a mabiyinsa. Amma shehu shine shehu, in ya mutu ɗan shi shehu, in ya mutu jikan shi shehu, haka za su yi ta zama shehu ne ana masa hidima. Ko ma ɗan shi bai iya komai ba, wallahi shine shehu. Kaga yaudara ce. Kuma ya ishe ka abin misali, shehunan nan da muke gani a yanzu duka, sa'o'in nan namu a Gadas, da wanda ke cikin Nijar gaba ɗaya, da wanda ke cikin Najeriya, da wanda suke cikin duniya, kowa na gani yadda ake musu hidima, yadda suke cin dukiyoyin mutane, yadda ake kawo musu hadaya, yadda suke bautatar da al'umma. Wanga shehu na Tudun Faila, Gausu Al-Mustafa, lokacin da yake kan wali takarsa, yake kan shehun takarsa, kayan Allah tona masa asiri, kaga yadda awon Mahadi ya ce shine Mahadi ko? Sannan ya ce a wurin Kiristoci shine Annabi Isa, a wurin 'yan ɗariƙu duka shine Gausu, kujerar shi daga ita babu wata kujera, haka ya faɗa ko? Kadiba Tudun Faila yadda ake masa hidima, a mushi noma, a mushi kiwo, a mushi komai, yana zamani. Kuma duk wanda ya noma sai ya kawo abinci gidan shehu. Ba su bautatar da su ba. Kai balma na Tudun Faila, abin da ya dinga yi Allah ya toni asirinsa. Mata, bayan mata, duk yarinyar da aka kawo sadakinta a Tudun Faila, sadakin nashi ne. Ba arme ba za a yi gidanka, an ka sadakin ɗiyarka ko da an zo za a ɗarma arme, sai ya jaye kuɗin, sai sa aljihu, ku je can ku yi sabga ku. Ya ƙare da ku, ya gama da ku. Kuma da yadda shehu ya ɗebi hili, za ka ga mabiyan shi za su yi Za su gina wurin. Mu nan ba a yi Madina ba. Cota ma an yi Madina. Kuma ka je ka ga lokacin noma yadda ake nome musu gonakansu lokaci guda. Lokacin abinci duk an yanki abinci aka gidan shi yana zamansa. Sun bautatar da al'umma wallahi. Sun cuci al'umma annabi. Ɗaya daga cikin abokanan wata aka tura su correction na bac. Aka kai su cota. Ya ce sun girmama su iya girmamawa. Wurin ba su masabki da abinci da wani wane ne da wane ne. Ya ce amma sun ga abin mamaki. Yadda baki ke shiga suna fita. Suna son su ga shehu. Ya ce za ka ga mutane masu yawan gaske bakin ƙofar gidan shehu. Suna son su ga shehu su gaya ma shehu bukatunsu. Ya ce wata ran an taru an yi dandazo bakin ƙofar gidan shehu. Kowa da bukatarsa, mutane masu yawa. Da shehu ya hito ma ya dibe su duka. Ya ce bukatunku duka sun biya. Kawai cikin gida. Tunda ya ɗauke sayan iska. To tunda kun zuba kuɗi, bukatunku sun biya. Eh, dama ya ka ba da hadaya. To kaga yadda suke suna bautatar da al'umma, suna sauƙaƙa ma kansu mutanen da za su dinga yi musu hidima ya zuwa ƙarshen rayuwarsu.